Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 28. Kamar daga sama da jana ƙwanƙwasa min ƙofa, agogon wayata na duba da ke gefe na, na gabi da wani abu na rana. Sai a raina na ce kila Ummi ce ta dawo, tunda in dai ta dawo sai ta fara buga min ƙofa na dai mun gaisa kafin ta buɗe ɗakin da ta shiga. Shi saka ba tare tunanin komai ba na miƙe ina faman shan yaji, saboda ruɗewa ko ɗan kwali ban saka ba. Kitsan cikun da ke kaina tun wanda an dafa ta yi min ne ranar da suka zo. Da na saka biyu ta tsefe min na biki. Shi ma wannan din ya tsufa, balantana su ma na da santsi. Kitso baya daɗewa sai ya fara warwarewa da kanshi. Kai tsaye ba tare tunanin komai ba na buɗe ƙofar, lokaci ɗaya ina faɗin, "Ummi, yau kin." Sauran kalamai na sun makale ne sakamakon ganin abin da ban taɓa zata ba. Ina tsaya ƙofar ɗakin sanye da riga da wando baki da fari da jaket a saman kayansa. Sai kafarsa sanye da rufaffen takalmi na baƙin fata mai kyau. Sannan bayansa goye da jaka kamar ta 'yan makaranta. Hannayensa sanye a cikin aljihunsa, ƙyam yana kallo na. Sai na ji na tsargu na kasa magana. Sai na fara sosa kai da hannu guda ɗaya mai kyau. Wanda ya dama dama da manjan sai na mai da shi baya. Kunyar duniya duk ta bi ta lulluɓe ni. Cikin sanyin jiki da na murya na ce, "Sanda zuwa." Daga sama ƙasa ya ƙare min kallo kafin ya ɗan saki fuska kaɗan. Cikin magana sai ya ce, "Yauwa, in shigo?" Sai na gyaɗa masa kai. Amma ban san cewa na tsaya kyam na baki ƙofar shigowa ba. Sai dai ya ƙara kallo na sannan ya ce, "To ba na hanya kuwa Asiya." Sai dai ya faɗa haka sannan na yi gefe da sauri ina ƙifƙif da ido kamar mara gaskiya. Sai da ya shigo sannan na kulle ƙofar da bayansa. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ki haka ke buɗe ƙofa ba tare da kin san waye ke nokin ba?" Ya faɗa daidai muna ƙara zuwa tsakiyar falon. Na kasa magana, gani yana bin inda na tashi da kallo. Cikin mamaki ya juyo yana kallo na. Bai yi magana ba sai ma samun ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Lokaci ɗaya na sauke jaka hannunsa. A jiya zuciya ya sauke na alamun gajiya. Ni kuma ganinsa da jaka sai na tunanin ƙila daga tafiyar da suka yi yake. A gaggauce na duka ina kwashe kayan gabansa cikin jin kunya da nauyi. Da akwai sauran ɗan wake a plate ɗin, yajin yayi min yawa, yasa ban ƙarasa cinyewa ba. Plate ɗin ya bi da kallo sanda nake miƙewa, cikin yanayin maganar sa ya ce, "Dan wake kika yi?" Kai na gida masa, ban yi magana ba kai tsaye ya ce, "Zan ci. Amma bari na ɗan watsa ruwa tukunna." Ina so na ce masa babu ya ƙare, amma na kasa magana. Ya miƙe yana faɗin, "Akwai ruwa a cikin toilet ɗin?" Da rawar baki na ce, "Eh, amma ba ruwan zafi, bari na saka maka." Bai jira ba ya nufi hanyar bedroom ɗin, ya ce, "Zafi nake ji, ruwan sanyi is okay a wajena." Daga aka yi wuce ciki, sai a lokacin na samu damar sauke numfashi. Kicin na rintuma, kwanukan wanke-wanke tun jiya ban wanke su ba, su na fara wankewa, sannan na sake ɗora masa ruwan ɗan waken. Na ji ashe ban da ɗan kwala a kaina. Da gudu na sake dawowa falon, na ɗauki ɗan kwali na ɗaura. Sai a lokacin da ga ashe manja duk ya zuba a saman tiles. Gashi da haske ya bayyana. Da gudu na koma kicin, na jika tsumma da ruwa na ɗan barbaɗa omo na goge wajen. Sannan na dawo na kwaɓa garin ɗan wake na jefa masa. Cikin mintuna sai gashi na gama komai har na ƙara gyara kicin ɗin. Na san yana son manja, amma ban yi gaban kaina ba. Na ce bari na ji ra'ayinsa. Amma har lokacin yaji bai bar auna mara daɗi a saman harshe na ba. Sai gashi mura ta kama ni ina ta faman jan majina saboda azabar yaji. Ina fitowa na gansa a falo zaune da wata na'ura akan cinyarsa yana dubawa. Daga nesa da shi na tsaya ina faɗin, "Manja zan saka maka ko man gyaɗa?" Kansa ya dago yana kallo na kafin ya ce, "Kin san ra'ayina ko? Saka min manja." Sai na juya na koma, a ƙaramin kula na saka masa ɗan waken. Sai na ɗauko masa plate da cokali da ruwa. Manjan ma daban na sako masa, sai robar yajin tun na jera a gabansa. Ina durƙushen na ce, "Yajin kada ka cika, yana da faɗa." Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "I see. Ko daga yadda kika jigata na san yana da faɗa." Sai dai ya faɗa na ƙara bin kaina da kallo, sai na ƙara yadda ma kaina a jigace nake. Sadab sadab kamar barauniya na miƙe na shige bathroom da sauri. Ba kasafai nake ƙara yin wanka bayan na yi da safe ba, amma yau ta kama ni dole sai na ƙara. Ni ma kamar shi da ruwan sanyi ne wankan, na ji daɗi har raina da na ga da sosan wanka na yayi amfani. Da na fito daga wanka ban ko shafa mai ba. Na buɗe wardrobe na ɗauko atamfa riga da zani na saka na ɗaura ɗan kwali. Sai na kasa fita falo saboda kunya. Ni zama na a ciki. Zani na da nake wanka da shi na gani an shanya min saman ƙofar toilet. Na tashi na taɓa sai na ji da danshin ruwa. Sai na san da shi yayi amfani. Gile ya goge jikinsa. Tunda ni kan ban tsaya wani ɗaura zani ba na faɗa wanka. Gajiya ne da zaman cikin na fito salau-salau kamar kazar da ya fashe mata a cikin jikinta. Hankalinsa na kan na'urar gabansa da yake danna ta.
Sai ni ma ya ja hankali na. Ƙasa na zauna a kujerar da ke fuskantarsa ina kallon sa. Hannunsa baya gajiya, tap tap kana jin ƙara abin da yake dannawa. Sai na ji ya burge ni, abu kamar aljani. Ban san ya juyo yana kallo na ba, saboda shagala da kallonsa ina murmushi. Sai ji ne kamar daga sama ya ce, "Kwashe kayan nan, na gama da su tun ɗazu." Sai dai kamar na firgita kafin na shiga raba ido ina faɗin, "Eh?" Bai ƙara kallo na ba, yana ci gaba da abin da yake yi. Ni ce, "Ki kwashe su ki kai kicin." Da sauri na miƙe na fara tattarawa, na miƙe. Ina zuwa kicin sai da na shiga sannan na duba na ga ya ci ɗan waken da yawa, kaɗan ya rage. Sai na ajiye masa sauran, ina tunanin ƙila anjima zai buƙace shi. Abin da ya ɓata nake wankewa, na ji buɗe gate da shigowar mutum. Sai can na ji muryar Ummi, kamar tana magana a waya ne. Ban jira ta buga min ƙofa ba. Ina gama wanke abin da ya ɓata na kife su a kwando, na fito zuwa ƙofar ɗakina. Sai a lokacin ya bi ni da kallo tun ba masu yaran ƙafafuna ba. Ina mamakin yadda nake da ƙarfi da kuzari. Ashe abin ba daga nan take ba. Ina buɗe ƙofar da ci karo da Ummi tana saka wayarta a jaka. Cikin washe baki muka karɓi juna. Ne mata sanda hanya, muka gaisa. Sannan ta ƙarasa ɗakin da ta buɗe ta shiga. Ni kuma na maida ƙofa ta na kulle, na dawo cikin falon. Diri-diri ne tunda ni dai ban saba da shi ba. Sai ni tunanin na koma cikin na kwanta zuwa la'asar kafin ya tafi. Na kama hanya kenan na je na faɗin, "Kin yi ƙawa ne?" Sai na juyo ina kallon sa kafin na ce, "Amarya da ta tare ne kwanakin baya, sunanta Ummi." Jinjina kai kawai yayi ba tare da ya ƙara magana ba. Ni kuma sai na yi na faɗa ciki. Ban cika bacci rana ba saboda ban saba ba. Gwara ma kwanaki kafin na samu waya. Nakan kwanta na rasa na yi, ne ta tunanin rayuwa har bacci ya kwashe ni ban sani ba. To yau ma hakan ne ya faru, kwanciya ta ba daɗewa bacci mai nauyi ya kwashe ni. Baccin da har aka yi la'asar ban sani ba. Shi kuma ba ma'abucin yin sallah a gida ba ne. Fita yi ne wa masallaci ya sallarsa, ya dawo ya ci gaba da aikin da yake yi. Wani aiki ne aka ba su daga wajen aikinsu. Bai san bacci nake yi ba. Ya ɗauka na yi sallah ban fito ba ne saboda zamansa a falon. Shi kuma sai ya samu kansa da sakewa, sannan ina cikin ɗakin. Inda yana can ɗakin ne ba zai iya wannan aikin ba. Kaɗai shi da kewa duk za ta addabe shi ya kasa yin komai. Sai dai ji ana ta buga min ƙofa ne kuma ban fito ba. Sai ne tashi leƙa cikin bedroom ɗin, ya ga ina ta bacci hankali na kwance. Bai tashi ni a lokacin ba, jin ana ta buga ƙofar ya saka ya juya ya fita, ya je da kansa ya buɗe. Ummi ce ta kawo min abinci. Tana ganin sa duk da bata taɓa ganin mijina ba, amma ta san ba wanda zai shiga min ɗaki a wannan lokacin in ba mijina ba. Da sauri ta gaishe shi, ya amsa da lafiya lau, bai kuma saki fuska ba. Cikin sauri Ummi ta ce, "Hasiya fa?" Kai tsaye ce tana bacci. Ummi sai ta miƙa masa kula hannunta, ganin yadda ya wani ɗaure fuska, tana faɗin, "Oke, gashi nata ne." Ba musu ya sa hannu ya karɓa, lokaci ɗaya yana faɗin, "An gode." Daga haka bai jira cewar ta ba, ya mai da ƙofar ya rufe a saman fuskar Ummi da ta riƙe baki tana bin ƙofar da kallo. A ranta ce, mijin Hasiya ba shi da fara'a. Daga haka ta wuce ta koma ɗakinta, ita ma ta mai da ƙofar ta rufe. Kishin ɗin ya shiga da kansa ya ajiye mata kula. Sai kuma ya tsaya yana dube-dube, sai ya fahimci tana buƙatar cefa ne. Tunda ya ga 'yan kayan miyan nan ma duk sun bushe da ta shanya a ƙasa, kuma ma ba su da yawa sosai. Fitowa daga kicin ɗin yana wani nazari, haƙƙinsa ne cefa ne da komai da komai. Amma kuma shi bai san yadda tsarin zai tafi daidai ba. Wasu abubuwan bai san su ba, inda shi baƙo ne a harkar. Har sai da ya zo na sannan tana da cewa bai tashe ni ba. Sannan ya ƙara miƙewa ya koma bedroom ɗin. Daga bakin ƙofa ya tsaya bai shiga ba yana kiran sunana a hankali. A cikin bacci na ji kamar ana kiran sunana. Ban tashi ba domin na ɗauka ina cikin mafarki ne. Sai na juya ina gyara kwanciya. Sai na ji an ja ƙafata lokaci ɗaya na faɗin, "Ba za ki tashi ba?" Sai a lokacin da tabbatar da cewa ba mafarki ba ne. A sannu sannu na buɗe idanuwa na. Sai ga shi face a kansa. Yana tsaye ya harɗe hannayensa a saman ƙirjinsa yana kallo na. Ƙara limshe idanuwa na ne saboda har lokacin bacci ne a cikin idanuwa na. Ganin haka ya saka ya ƙara jamin yatsun ƙafata yana faɗin, "Tashi ki sallah mana." Kasa tashi ne sai na ji gaba ɗaya gabbai na sun saki. Sai na ƙara juyawa ina, amma na kasa tashi. Ba tare da tunanin komai bai saka hannun shi guda ɗaya ya ɗago kaina. Sai ga ni zaune akan duwawuna a saman gado ina raba ido cikin tsoro da mamaki. Kai tsaye kalle ne na faɗin, "Kin yi sallah ne?" Kai na girgiza masa ina sosa idanuwa na alamun a'a. Bai ƙara magana bai juya ya fice sannan ya ce, "Ki tashi ki sallah." Kai tsaye kuma ya fice na bi shi da kallo. Na ɗaya ina zaune kasala ta rufe ni kafin na rarrafa na sauko daga kan gadon na faɗa toilet na ɗauro alwala sannan na zo na yi sallah. Bayan na ida sai da na fara gyangyaɗi saman da duma har da jingina da jikin gado. Sai na ji kamar ɗan waken da na ci ne duk ya kashe min jiki na kasa jin ƙarfin jikina.
Sai kuma wani bacci ya ƙara kwashe ni mai daɗi, cike da mafarkin wani gani da Amma muna ta hira. Shi kuma yana falo, aikin da yake ya ɗauke sa lokaci mai tsawo kafin ya gama. Ya leƙa ne ganda saman da duma ina bacci, sai kawai ya murmushi. Abin da ya saka bai ƙara tada ni ba, gani na saman da duma ya sa ya san na yi sallah. Kuma shi a tunaninsa tsoro da kaɗaici baya bari na bacci, shi ya saka yau nake yi da rana. Shi ya saka bai tada ni ba har aka kira sallar magariba. Lokacin ya gama amfani da laptop ɗinsa ya maida ta jaka. Agogon fatan da ke hannunsa ya duba yana auna lokaci. Gwara ya zo ya tafi, kada dare ya masa. Amma gobe zai dawo saboda ya min cefanen abin da ba ni da shi. A toilet ɗin ɗaki na ya shiga ya ɗauro alwala. Sai da ya fito sannan ya yi amfani da ruwan hannunsa ya yarfa min a fuska. Da ya sa dole na miƙe zaune ina faman mutsaka ido. Cikin yanayin magana sai ce, "Kin ga an kira sallar magariba." Da sauri na waro ido cikin muryar bacci na ce, "Magariba kuma?" Na faɗa da sigar tambaya. Murmushi ya min yana mai da agogon hannunsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Eh, ki tashi haka nan ki yi sallah. Kada ki koma bacci, ki bari sai kin yi sallar isha'i sai ki koma ki kwanta." Ban samu zarafin magana ba na ji ya ce, "In na fita daga can zan wuce, sai gobe zan dawo." Har ya juya sai fice, sai kuma ya juya yana faɗin, "Na manta. Ki rubuta abubuwan da yake so na ce fa ne, gobe zan zo, kin ji ko?" Kamar wata gaula haka na gida masa kai. Sai ya fita daga ɗakin. Ina ga ya ji ni shiru ban biyo sa ba ne. Yasa ya ƙara leƙowa, ya gani na zauna na kasa tashi. Cikin mamaki ya ce, "Ki zo ki rufe ƙofa, zan tafi ne." Sai a lokacin da ya yunkura na miƙe, jikina duk ya mutu. Na bi bayansa salau-salau har zuwa bakin ƙofa. Ina rataye da jikinsa ya fita, sannan ya juyo yana kallo na. Ina ga ya fahimci har lokacin bacci bai sake ni ba ne, yasa ya ce, "Kada fa ki koma ki kwanta baki sallah ba." Na ce, "To," ina hamma. Kai ya kaɗa kafin ya ce, "Sai da safe." Ni ma cikin muryar bacci na ce, "Sai da safe." Sai dai wuce sannan na mai da ƙofa na kulle, na dawo falon na zauna kan kujera ina faman limshe ido. Sai da na ɓata lokaci a zaune kamar ba zan tashi ba, sannan na tashi na je na ɗauro alwala na zo na yi sallah. Kiran waya ta ya fito da ni daga ɗaki zuwa falo. Ina ɗauko wayar na ga shi ne yake kira na. Da sauri na ɗauka, haka kurum sai na ji gabana na faɗuwa. Kafin ma na yi magana na ji muryarsa yana faɗin, "Ina fatan kin yi sallah ba bacci kika koma ba." Sai da na amsa masa da kai sannan na tuna baya gabana. Sai na yi saurin cewa, "Eh, na yi." Shiru ya biyo baya kafin ya ce, "Ki rubuta duk abin da yake so, kin ji ko?" Sai na amsa masa da to. Ya ce, "Sai da safe." Ni ma na ce, "Sai da safe." To ya ce ta saka na tsaki daga baccin na fara game. Yau ko amma ba mu magana da ita ba. Na kira da safe network bai sa na same ta ba. Ban san Ummi ta aiko min da abinci ba sai da na shiga kicin na gani. Sai na samu tabbacin sanda ina bacci ta kawo min, shi kuma ya karɓa. Dambun shinkafa ne da zogale. Shi na ci na sha ruwa na kwanta. Da safe da muka haɗa bakin famfo bayan mun gaisa, na mata godiya abincin, sai ta yi murmushi kafin ta ce, "Ashe mai gidanki ya dawo jiya." Da eh kawai na amsa mata, daga nan sai na datse maganar. Bayan da takarda da biro, wajen Ummi na ara kafin ta fita, na rubuta masa abubuwan da nake so na cefa ne. Kayan miya ne, sai kayan lambu, sai man gyaɗa da ya kusa ƙarewa, sai kayan magi, su kenan na rubuta masa. Sai fulawa, saboda ina so na riƙa ɗan sular da wainar fulawa. Ina da tabbacin zai zo tunda ya ce zai zo. Shi ya saka kafin ya zo ne wanka har da kwalliya ne, na saka jan baki da hoda da kwalli. Sannan na fesa turare. Yau ma kamar jiya daga wajen aiki ya biyo ta nan, ya iske na dafa shinkafa da wake da mai da yaji. Amma shi sai na soya masa manja, saboda ya ce min da shi yake so ya ci. Amma bai fara ci ba sai da ya wanka sannan ya zauna ya ci. Saboda rana ta ɗaga, ya sa ya ce sai la'asar zai fita. Ina gani ya kashe wayarsa, ita kuma na'urar yau na cikin jaka, bai fito da ita ba. A gajiye yake ya sa kan kujerar da yake zaune bacci ya kwashe shi. Abin mamaki ana fara kiran sallar la'asar ya tashi. Takardar ya karɓa ya duba, bai ce komai ba, ya saka aljihu ya fita zuwa masallaci. Bai gaya min daga can zai wuce cefanen ba. Shi ya saka da na ji shiru sai ni tunanin ko ya tafi ne. Amma kuma ya tafi ya bar jakarsa a nan? Ashe cefanen ya je yayo, sai gashi da ledoji niƙi-niƙi, kuma kamar na sani ba rufe ƙofa ba. Da ke ya bani leda biyu, ya ce wai bani da ƙarfi ba zan iya ba. Ni yana bani mamaki wai ba zan iya ba. Kayan miya ne da kayan lambu sai abubuwan da na ce. Sai kifi da nama da ya siyo. Sai dankalin turawa da na Hausa, sai man gyaɗa King na ƙaramar roba. Shi ya taya ni muka jera komai a mahallinsa, kifin da nama ya ce na soya su, kada su lalace tunda bani da fridge. Ban san baya son ƙarnin kifi ba, sai da na ga bayan na wanke na fara soya shi ya bar falon, ya koma bedroom ɗina har da turo ƙofa. Sai da na shigo ya fara toshe hanci, yana ce min na rufe ƙofa baya son ƙarnin kifi.
Amai yake saka shi. Cikin mamaki na ce, "To ka san baka so, me yasa ka siyo?" Kai tsaye ce saboda ni, bai san ko ina so ba. Sai na ji raina yayi wani haske. Jin haka yasa ina gama soya kifin, daman naman na fara soyawa. Na zage na goge kicin ɗin da omo, har falon ma na share na goge. Na kunna turaren wuta, na tsinke da na rushi da Rukayya ta kawo min. Sannan Ummi ma ta ɗeba min nata. Yau bata dawo da wuri, kila gida ta biya. Ina so ne wanka amma yana ɗakin. Kuma in na shiga zai ji ƙarni saboda kayana da ni kaina ina ƙarnin kifin. Sai kawai na fara grating ɗin kayan miya, na ɗora girkin shinkafa da miya, na ɗora. Sai kuma na fara yanka kabejin da zan yi salad. Da tuntun na iya shi a gidan Adda Fati. Ina kicin ɗin ya fito, ya ce zai je masallaci. Ina jin haka na fito da sauri, sai dai ban zo ko kusa da shi ba, daga ƙofar kicin ɗin na tsaya ina faɗin. Amma ba daga can zaka wuce ba ko? Kai tsaye ce, daga can zan wuce, me ya faru ne? Sai na samu kaina da marere cewa ina faɗin, dan Allah ka dawo ka ci abinci. Shiru yayi kamar mai nazari, ganin haka ya saka na ƙara sauke murya ina faɗin, ka ji As-Sadiq. Dan Allah na ce in ka ci sai ka tafi. Kallo na yi cikin ido kafin ya ce, ba za ki ɗauki lokaci ba ko? Da sauri na ce masa, insha Allah. Kada kai yayi kafin ya ce okay. Sai na tabbatar da ya fita sannan na daka tsalle. Sauri sauri na tsane shinkafar sannan na haɗa miyan na ji na yi wanka. Ina cikin sallah ya dawo. Sai da na idan sannan na saka kaya. Komai ban tsaya shafawa ba. Ina fitowa daga ciki ya ce, ke nake jira, kada dare yayi na rasa abin hawa. Sannan garin kamar da hadari. Ni kuma kai tsaye na ce masa, da wuya fa ruwa, ka san farkon damina. Bai ce min komai ba, na shiga kicin. Dama bayan na fito wanka na zo na duba miyar, na ga tayi, sai na kashe gas ɗin. Dama tana na wanke salad ɗina. Haɗa masa ne, miyan daman nama na saka masa. Saboda ya ce baya son kifi, ni kuma ba zan saka masa abin da baya so ba. Ban ɗauka zai ci abincin da yawa ba, sai kuma na ga ya ci ba laifi. Da ya tambaye ni bai ga na zubo nawa ba, sai na ce masa ba yanzu zan ci ba sai an jima. Ruwan gora na ɗauko masa tunda ya so min da lemun Fanta kanta ɗaya kowanne. Kamar wasa sai iskan hadiri ya taso, yana jin haka ya miƙe ce zai tafi. Sai me? Ba sai ga ruwa ba da ƙarfi, dole ya dakata da tafiya. Tun yana da ruwa zai ɗauke har ya sare. Sallar isha'i ma shi ya ja mu jami'i saboda ruwa bai samu fita ba. Kamar nan da farko ni ya ce na kwana a ciki, shi kuma zai kwanta a falo. Sai na ce masa akwai sanyi, shi kuma ya ce kada na damu. Amma ban bar shi haka ba, sai na ɗauko masa zanin gadona, na ce ya rafa da shi. Ummi ma ruwa ya tare su ita da mijinta. Ni dai har na kwanta ban ji dawowarsu ba. Kwana aka yi ana ruwa, har asuba ana ta yafiyaf na alamun ruwa. Shi ya saka sallar asuba ma shi ya ƙara ja mana jami'i. Sakamakon weekend ne ya saka bai tunanin zuwa wani waje ba. Bayan mun karya da safe, tunda shinkafa jiya ya ce na ɗumama masa, ita zai ci, ni ma ita na ci. Gani ne na ta juya wuyansa kamar yana masa ciwo. Ya saka na ce ya shiga ciki ya kwanta ya miƙe zuwa anjima. Bai yi gaddama ba, amma ya ce sai ya yi wanka. Saboda sanyin gari ya sa na saka masa ruwan zafi ya yi wanka, sannan ya koma ya kwanta. Ni dama tun safe na yi wanka na. Abin da yake bani mamaki inda ya zo gidan nan, to kashe wayarsa yake yi, baya kunnawa ballantana ma a kira sa. Kuma ya sha bacci sai azahar ya tashi, ya alwala ya tafi masallaci. Ummi kuma da na fita har ɗakin da na kwankwasa na ji shiru, sai ni tunanin a gida ta kwana saboda ruwa sannan ga dare. Na ɗauka zai ce zai tafi da yamma, amma sai na ji malamin ku shiru. Na dafa mana abinci kuma ya ci sosai, sai da magariba ne ya fita sallah. Ya ce min sai an yi sallar isha'i zai dawo. To har wajen 9 bai dawo ba, sai can gashi ya dawo da wata karamar jaka, ashe kayansa ne a ciki ya ɗauko. Tunda ba shi da wanda zai soya na jikinsa sun yi datti ba shi da wasu. Ai ko yana cire kayan washe gari da safe na wanke masa su tas na shanya. Bai magani ba sai da suka bushe, na kwaso ina ninke masa. Faɗa min da wai hannuna da bakwari ne da shi ba zan iya wanki? Dariya ne har sai da na riƙe ciki. Ina mamakin yana tunanin saboda yanayin jikina yake min kallon mara ƙarfi. Wasu wasu tun ina saka ran Asadik zai ce min zai tafi. Har na saki jikina. Daga nan yake tafiya wajen aikinsa ya kuma dawo. An ce mutum rahama ne, sai na walwala saboda zamansa tare da ni. Shi kanshi kusan hakan ne. Bai sanya akai kawai ya gina ta kwaso kayan shi zuwa gidana ba. Tunda har ranar bai ƙara komawa samar ba. Sai dai za shi wajen aiki. Sati ɗaya car muka kwashe tare, kwanaki 7 masu muhimmanci matuƙa a wajena. Ko da ba ɗaki muke kwana ba, Asadik yana da kirki, sannan yana da kyakkyawan mu'amala. Ko aiki nake yi yana taya ni. Sannan yana na ruwan ɗaki na ya ƙare, ya ga na fara ɗebowa daga waje, ya fara min faɗa. Wai na ɗauki almajiri mana, na ce masa ba almajirai a unguwar sosai.
Shi da kanshi ya tuɓe ya cika min ko ina. Ranar ma ina wanki ya ce na kawo zai taya ni. Da na hana shi ya ƙi hannuwa. Sai na ce min ɗauraya da shanya. A tsakar gida muka yi wannan dramar da shi, Ummi ba ta nan tana makaranta. Shi kuma ya shanya min su tas. Sai na ce mu haɗa da kayansa mu wanke, sannan ya amince. Ina mamakin yadda kowane aiki ya iya shi. Sai da na tambaye sa ya murmushi kafin ya ce, ni fa tashin ƙauye ne, sannan goyon kaka ne ba kuma goyon sangarata ba. Har nake ce masa yaushe zai kai ni na gaishe da kaka. Kai tsaye ce ba yanzu ba, amma za mu je wata rana. Ina lura da shi kowa ya zai sai dai ya kunna wayarsa ya fice daga gida, sai ya gama wayarsa yake dawowa. Ban taɓa tambayarsa ba. Sannan ban taɓa saka masa ido akan wasu al'amura da bai saka ni a ciki ba. Tunani na kofta yake yana magana da ubangidansa, ila baya son ya san yana wajena. Har cikin na ban kawo tunanin komai ba. Sadiq bai san Tahir ya dawo ba, sai ran da ya cika sati a gidan Hasiya, Demo yana kwance saman kujera. Ni kuma ina kicin ina ƙoƙarin yi mana abincin dare. Wayarsa tun safe tana kashe, babba waya kuma tana can Samari ya baro ta. Yana kashe wayar ne saboda ita ce wayarsa da kowa ya san shi da ita. Akwai matsala in yana baranta a kunna kusa da Hasiya. Ya kunna ne zai kira Tahir saboda shekaran jiya sun yi magana ya tambaye shi yaushe zai dawo. Ya ce masa bai saka rana ba, duk da jikin Hajji da sauƙi, har an sallamo su sun dawo gida. Tahir da ya ji sa shiru ya tambaye sa. Sai ya masa ƙaryar daga wajen da yake bautar ƙasa ne bai samu sarari ba. Yana ƙoƙarin kiran Tahir ɗin sai ga wayar Tahir ta shigo. Hanyar kicin ya kalla kafin da sauri ya tashi ya shiga ciki ya daga wayar. Ko sallamarsa Tahir bai amsa bai ce, "Kalalla kana ina ne? Na dawo tun ɗazu ban ganka ba." Sai Sadiq ji gabansa ya faɗi da sauri ya ce, "Eh, ina wajen aiki ne, ga nan zuwa." Tahir ya ce, "Na kuma ba kaiwa yamma." Sadiq ya ce, "Ina hanya, ga nan zuwa." Daga aka yi katse kira. Sai ya ji na keto masa kamar Abba ne ya kira shi. Bai tsaya bai fito daga ɗakin, dole ya tafi yanzu. Baya so Tahir ya fahimci ga inda yake da tsawon kwanakin nan. Bai ma yi tunanin tsayawa ɗiban kaya ballantana takalmansa da ke gidana, jakar kawai ya ɗauka. Sai kuma ya mantuwar laptop ɗinsa kan kujera bai saka ta a ciki ba. Ina kicin ya leƙo yana cewa zai tafi yanzu. Cikin mamaki na miƙe ina faɗin, tafiya kuma yanzu? Yana duba agogon hannunsa ya ce, wannan mai gidan nawa ne ya kira ni, tafiya gaggawa ce ta same mu. Zan kira ki a waya, ki kula da kanki. Daga haka ya wuce lokaci ɗaya na ce min na zo na kulle ƙofa. Sai da na fita ne na dawo na ga na'urarsa saman kujera, kuma ya riga ya tafi. Ni kaina duk jikina yayi sanyi, dama ban riga na ɗora girkin ba, ina gyara kayan miya ne. Sai na bashi na koma kawai na zauna na yi tagumi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.